To a munasabar bayanin abubuwan da za su faru ranar alkiyama, sai Allah ya kawo mana yanda daga cikin abin da zai faru tashin alkiyama, yanda aboki zai yi takaicin me yasa ya riƙi wane ya zama abokinsa, ga shi kuma wannan ne ya batar da shi. Ma'ana daga cikin abin da zai faru tashin alkiyama, bayan Allah ya mana bayanin sama za ta tsatsage, mala'iku za su sauko, mulki tabbatacce zai tabbata ga Allah shi kaɗai, kuma rana ce mai wahala ga kafiri. To bayan abubuwa za su faru kuma, to akwai abin da kuma kafiri wanda ya sa ya kauce wa hanyar daidai ta hanyar wani abokinsa, wani ne ya yi sanadiyya ya bar hanyar tafarki. To shi ma a ranar alkiyama Allah zai faɗa mana yanda duk wanda ya kautar da wani gabarin gaskiya, to wannan zai yi nadama. Kuma wannan bayani ya zo a daidai wannan guri, tare da cewa shi wannan bayani da za a yi akwai sababin saukarsa. An rawaito cewa akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, shi aboki ne ga Ubayyu ibn Khalaf. Uqbatu dan Abi Mu'ayth aboki ne ga Ubayy ibn Khalaf. Kowa ya san matsayin Ubayyu da kuma manyan manyan kafirai masu gaba da manzon Allah. To shi Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya shirya walima, sai ya kira Qurayshawa a bisa wannan walima. Daga cikin wanda ya kirawo, ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma da ya ga ya gayyace shi a matsayin kuma wani bai imani ba, manzon Allah sai ya ji domin kwaɗayin musuluncinsa. Domin ga shi tunda manzon Allah dama su suke gaba da shi, ba shi ke gaba da su ba. Shi ina kiransa akan shari'a, su kuma suna nuna alƙiyayya da shi. To ga wani ya gayyaci manzon Allah, to gayyata kenan, ma'ana kenan wannan wanda a je ko don kwaɗayin ma musuluntarsa. To bayan manzon Allah ya je, sai ya gabato da abinci. Sai manzon Allah ya ce a shi dai ba zai ci abincin nan ba, amma dai ya zo. Sai ce saboda kai kana daga cikin addinin maguzanci, kana bauta wani Allah. Shi ni ba zan ci abincin ka ba har sai ka shaida da Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma ni manzon Allah ne. An kai haka, kaga sai ci abincin ka. To shi kuma saboda kwaɗayin manzon Allah ya ci, sai ya haka, sai ya kalmar shahada. Manzon Allah sai ya ci abincinsa. Sai labari ya isa wa Ubayy ibn Khalaf, abokin shi Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. To Ubayy dan Khalaf sai ya faɗa ga Uqba, ya ce na samu labarin ka zautu ko ka lalace. Sai ke cewa a'a, ya ce abin da ya sa kaga na yi imani, na yi haka, mutum babba kamar Muhammadu a ce ya zo gidanka, ya ce ba zai ci abincinka ba. To da ai haka na ga gwanda na yi da shaidantar da manzancinsa. Ya ce a'a, ya ce to ai dai kana so mu daidaita da kai. Ya ce ai ni yanzu wajahi min wajhika haram, ai ni ba ni ba kai. Sai ce in kana so in ci gaba da hulɗa da kai, ka zama abokina, to lalle sai dai ka je ka muzanta shi, sai ya je ya muzanta manzon Allah, sai ya je ya tofa masa yawu, ko ya taka kaza, ko ya kuma ce kaza da kaza. Shi kuma Ibn Abi Mu'ayth sai ya aikata haka. To sai Allah ya sauko da wannan aya yake bayani. Kuma Allah da ya tashi bayani, sai aka yi bayani gamamme cewa ba kawai ga shi Uqbatu ibn Mu'ayth ba, duk wanda ya riki wani aboki ya batar da shi, sanadiyar wani aboki mutum ya bata, to ranar alkiyama zai yi nadama. Sai Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu, ka tunatar da su, ka tuna Da su ya Rasulullah, ka tuna ko ka ambata al'umma ya Rasulullah, yawma ya'addu zalimu, a ranar da azzalimi zai dinga cizon ɗan yatsansa. Ya'addu zalimu ala yadayhi, a ranar da azzalimi, kafiri mai laifi, zai dinga cizon ɗan yatsansa saboda nadama da takaici, saboda sakaci da ya yi akan janibin Ubangiji, yanda ya bar shiriya, zai dinga cizon ɗan yatsansa. Ya ƙulu, yana faɗa, ina cewa ya laitani, ina cewa ya kai cona, ya laitani, ina ma dai, ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, ina ma dai na riƙi tafarkin tsira tare da ma'aikin Allah. Ina ma dai, ya laitani, ina ma dai, ittakhadtu sabila, na riƙi tafarkin daidai, na riƙi tafarkin shiriya ma'ar rasuli, tare da ma'aikin Allah. Da na yi haka, da wannan azaba ta wannan rana da ban same ta ba. Kaga yana yin takaici, yana yin nadama, a gurin da takaici da nadama ba zai yi amfani ba. A nan Allah ya ce da mu yana cizon ɗan yatsansa a ranar da azzalimi ke cizon ɗan yatsansa. In ma ko ku ɗauke shi akan haƙiƙa cewa ya zai ciji ɗan yatsan nasa, wanda dama cizon ɗan yatsa alama ne ta damuwa da nadama da takaici, ko kuma kinaya ce na cewa zai yi takaici, zai yi nadama. Sai aka suranta wannan yadda za a suranta maka gane wannan takaicin shi ne yake cizon ɗan yatsansa. Yana cewa ina ma ya riƙi tafarkin shiriya tare da ma'aikin Allah. Ya wailata, zai dinga cewa ya halakan nan tasa, ya kai cona, ya taɓewa ta, ya halaka ta. Laitani takhadtu ma, laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ina ma ban riƙi wani ya zama masoyina ba. Ina ma ban riƙi wani ya zama abokina ba. Laqad adallani an dhikri. Gashi ya batar da ni ga tafarkin, ga an dhikri, ga barin shiriya. Ya batar da ni ga barin imani. Ya batar da ni ga barin bin manzon Allah. Ya batar da ni ga barin karɓar Alƙur'ani. Ba'da idh ja'ani, bayan shiriya ta zo mun, bayan imani ya zo mun, bayan hanyar daidai ta zo mun, ga hanya da ake samun yardar Allah, ga hanyar da ake kasancewa tare da ma'aikin Allah, ta zo mun, ga ta na same ta, amma dalilin wane da wane ya sa na bar wannan hanya. Kaga wannan ai ba ma Uqbatu ibn Abi Mu'ayth da zai takaici abin da Ubay bin Khalaf ya sa shi yayi ba. Duk wanda wani ya kautar da shi zuwa hanyar gaskiya, sai ya yi wannan takaicin. Allah ya kiyashe mu. Yace wa kana shaytanu lil insani khadula. Hakika tabbas shaytan ya tabbata wato khazulan, mai batarwa ne, mai taɓawa ne lil insani ga mutum. A wannan aya mun ji kan cewa kamar ta ne mana wa'azi. Idan kana da aboki ko kana da wani amini, to kada ka yarda wannan abokin ko wannan aminin ya sa ka a cikin tafarki ba na daidai ba. Kuma daman ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misali yanda aboki wanda ke ba na gari ba yake yin tasiri na cuta ga abokinsa, da kuma aboki na ƙwarai yanda yake yin tasiri na nagarta ga abokinsa. Annabi sai ya kwatanta mu da, ya ce misalin wanda yake zama da mutumin kirki, to misalin wanda yake zama da mai sai da turare ne. Misalin wanda yake ɗauke da almiski ne. A ina tare da almiski kana zuwa gurinsa. Kaga in bai baka turare ba, to ƙanshin, wato mai yin turare ina haɗa almiski. In dai je gurin da ake haɗa turare, to in ma ba a baka turare ba, to za ka fi kana ƙanshi ai ko? Ka zauna gurin da ake haɗa almiski.
Kuma wanda yake zaune da mutumin da ba da mummunan aboki, ma'ana wanda yake mai saban Allah, mai sawa a saban Allah, to wanda yake zama da shi kamar wanda yake zama ne da mai zuga wuta, wanda yake zuga wuta. In bai kona maka rigarka ba, to alal akalla zaka fito kana wari, kana kauri, zaka fito kana kauri. Ma'ana ko ya kona ma rigarka ko ka fito kana kauri. Shi ko wanda yake haɗa turare, ko ya baka turare isa maka riga, ko ka fito kana ƙanshin turare. To haka tasiri yake. Sannan manzo Allah ya faɗa mana kuma cewa mutum ana tashinsa akan ta'adar abokinsa. To kowa ya duba da wa ya kamata ya yi abota. To shi ne Allah wasu wa qala rasul. Wanda maka san ai shi aboki na ƙwarai ai a waye ne, a waye ne ke mutum. Ka san, ai ka san wane aboki, abin da yake yi abu ne na kirki, abu kuma abu ne ke ba na kirki ba ne ba, ka sani. Kamar yadda wani ke ban labari, wasu abokai ne guda biyu suna zuwa suna yin masha'a, suna yin shegantaka, suna yin aiki na shegantaka da shedanci tare. Su je su sha giya, su yi abin da za su. To sai ɗaya abokin sai ya ga ƴar abokin, ƴar ɗayan. Sai yake son ta. To duk sanda yake magana ta, shi kuma abokin sai ya kama baya so. To sai shi ɗaya abokin sai ya gane. Sai ran nan ya ce bari dai ya wani magana ne gaba da gaba. Shi wane, ka san ina son ƴarka wance. Kuma duk sanda nake maka magana, na ga kamar ba ka so na aure ta. Ni kuma ina son ta. Sai ce ƙwarai wallahi gaskiya ba na so. Gaskiya ba na so. Sai ce me yasa ba ka so? Sai ce saboda kai mashayin giya ne. Shi yasa ba na so. Sai ce abin da yasa, saboda kai ɗan iska ne mashayin giya. Wallahi shi yasa ba na son ka aure ta. Sai ce a, duk iskancin da muke yi, da giya da nake sha ba da kai muke ba. Ce a to, abin kirki muke yi. Abin kirki, kaga kan ta san karko. Wa qala rasul, Allah ya ce manzo ya faɗa, manzo ya faɗa, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hakika mutane na sun riƙe alqur'ani abin ƙauracewa, wal iyadu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'ana ya faɗa wa Ubangiji cewa Qurayshawa sun ƙaryata alqur'ani, ba su yi imani da shi ba. Sun bashi, sun ƙi karɓarsa. Malamai suke cewa wannan kamar hikaya da aka ambata ba kamar wai da Allah yake ba da labari, ba wai ana kawai ba da labari kawai ba ne ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ai ya san cewa sun ƙaurace wa Alƙur'ani. Manufa an faɗi wannan labari ne domin nuna girman kai ƙara da tsoratarwa ga mutane cewa annabi ya kai ƙara gurin Allah, ka san abin babba ne. Annabi bai nemi ya kai ƙara gurin Allah, ka san Allah ba zai bari. To wannan babbar ƙara ce, kuma babu ƙara ma mafi girma irin wannan. Girman wanda aka kai ƙarar shine Allah, da matsayin wanda ya kai ƙarar shine manzon Allah, da kuma dalilin da aka kai ƙarar da shi shine an ƙaurace wa Alƙur'ani. Kaga wannan da'awar, duk wanda aka kai wannan ƙarar ai ba zai tsira ba, ba zai tsira ba. Manzon Allah wanda shine zai ceto ga bayi, kuma yau shi yake kai ƙara ba, kuma ya kai ƙararsa akan ya ƙaurace wa zancen mahaliccinsa. Wannan babban al'amari ne. Malamai kuma suna jan hankali a wannan aya cewa kada mutum ya ƙaurace wa Alƙur'ani. Kuma ƙaurace wa Alƙur'ani, idan mutum yana zama bai ƙaurace wa Alƙur'ani ba, in ya haɗa siffofi guda uku: ya yi imani da Alƙur'ani, ya dinga karanta Alƙur'ani, Ya dinga neman fahimtar Alƙur'ani, ya dinga ƙoƙarin aiki da Alƙur'ani. Mutumin da ya wannan shine bai kaurace wa Alƙur'ani. Amma mutumin da ya yi sakaci, bai imani da Alƙur'ani ba, ya kaurace wa Alƙur'ani, babban kauracewa ma kuwa. Mutumin da ya yi imani da Alƙur'ani amma baya karantawa, ya kaurace wa Alƙur'ani. Domin shi ba Alƙur'ani da kake gani, ba wai an saukar wa annabi ba, ko an saukar wa sahabbai kawai, ko kuma a'a malamai kawai. A'a, littafi ne da cewa dukkanin musulmi littafin sa ne. Yasa idan Allah yana magana a cikin Alƙur'ani kaza kaza, kaka ɗauka da wani yake, a'a, da kanka ake. Qur'anin nan na kowa ne. Allah ya saukar wa kowa. Alaƙarka da wannan Qur'ani shine alaƙarka da Allah. Idan kana karanta Alƙur'ani, dama wani ya ce, idan wani malami yana cewa idan kana so ka san meye tsakaninka da Allah, duba me tsakaninka da Alƙur'ani. In ba ruwanka da Alƙur'ani, to ba Allah ba ruwansa da kai. To haka nan ko da mutum ya yi imani ko baya karanta shi, yana da matsala, ko kuma baya neman fahimtar Alƙur'ani. To in baka nemi me a cikin Alƙur'ani, dan kai aka saukar, don kuma ka san abin da yake ciki. Sannan bayan wannan kuma a dinga aiki da Alƙur'ani. Wannan shi ne. Yake cewa wa kaza, sai Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin. Haka nan muke sanya wa kowane annabi aduwwan minal mujrimin, maƙiya daga cikin mujrimai, daga cikin kafirai. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ubangijinka ya ishi, ya Rasulullah, hadiyan mai shiryatarwa, wa nasiran kuma mai taimako. Allah zai taimake ka. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar da Alqur'ani wato gaba ɗaya ba a lokaci guda? Sai dai a ce yau an saukar, gobe an saukar. Allah ce kazalika, mun yi haka ne, mun saukar da shi a rarrabe, linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka ya Rasulullah, wa rattalnahu tartila, dan kuma mu karanta maka Alqur'ani daki daki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Haka ne.